Firgicin na mutanen garin Rano da ke jihar Kano ya samo asali tun daga lokacin da jama'a suka ce sun fara ganin wasu mutane da suka yi zargin ba 'yan garin ba ne, ɗauke da makamai a babbar fadar masarautar da a yanzu haka ke cikin masarautun da batunsu ke gaban kotu kan takaddamar rusa masarautu a jihar Kano. A ranar 7 ga watan Yulin wannan shekara ne dai mutanen masu riƙe da makamai suka shiga garin na Rano har kawo ranar Laraba da DW Hausa ta ziyarci garin mun gane wa idanunmu wanzuwar waɗannan mutane masu riƙe da makamai, amma saboda barazanar hakan da ke da shi ba mu iya ɗaukar hoton bidiyo na mutanen ba. Sai dai tuni zuwan matasan masu makamai ya sa al'ummar yankin suka yi yunƙuri tare da nuna rashin amincewarsu. Hakan ya kawo hargitsi a kai kusan kwana 2 ana ɗauki ba daɗi. Ko da yake wasu na ganin cewa yunƙuri ne na bijirewa wakilin Sarki Sunusi da aka turo zuwa Rano, inda a ranar Talata yamutsin ya yi ƙamari da shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Ranon da wakilin Sarki Sunusi suka bar garin na Rano. Ubale Bompai Rano na daga cikin al'ummar yankin, ga abin da ya shaida a yayin tattaunawarsa da DW Hausa.
Nan aka wayi gari bai fi kwana 3 ba, sai aka ga 'yan daba da 'yan tauri sun zo sun cika ƙofar fadar mai martaba Sarki Rano a nan Sabon Gari. Fadar mu guda biyu ce, akwai wata a Tsohon Gari. Suka je nan ma aka jirge su a can. Kuma shi fa wannan kwamishinan, sabon kwamishinan 'yan sanda wanda aka kawo Kano, bai fi dudu bai fi sati 3 ko 4 ba. Da ya zo ya ga irin yanayin da ake ciki, sai ya ba da umarni akan cewa 'yan tauri, 'yan daba ba a yarda akan cewa su za su yi providing na security.
Lokacin da kuka gani, kun yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro ko da hukumomi kasancewa abin da kuka gani?
Lokacin da muka gani, yes, mun yi wannan yunƙurin, mun yi rubutu na akan cewa fa ga fa abin da yake faruwa. Mun yi wannan yunƙurin ƙwarai da gaske.
Bayanan da muka samu dai na nuna cewa yamutsin da aka yi a ranar sakamakon zuwan waɗannan mutane ɗauke da makamai ya kai ga ƙona wasu abubuwan gwamnati a sakatariyar ƙaramar hukumar ta Rano tare da raunata wasu matasa.
Ya zo kawai ya nuna ni ya ce ga wanda za a sassara. Mutane suka shigo, 'yan sara suka suka dinga sara, suna suka suna Ni ba abin da na musu.
Me kai musu?
Asali ma ni ba wani mutum ne da za a ce ina tashin hankali da jama'a ba. Kowa ya sani.
To amma me ya fara faruwa har hakan ta kai ga an yi wannan abu?
Yauwa, muna zaune sai ya ce mu rufe shagon, sai muke cewa to shikenan, ba idan mutum ya zo za mu rufe shago. To kawai lokaci guda sai ya sake dawowa, sai na ce to fa za mu rufe insha Allah. Yana zuwa kawai sai ya turo 'yan sara suka, sai yake cewa ga wanda za ku sara, ku sara shi. Kawai sai aka hau mu da sara, ana sara, ana sara, Allah ya sa mu huɗu ne a cikin shagon. Biyu suka tashi suka gudu, sai ni kuma da wani yaro muka fito. Muna fitowa suka same ni a nan ciki da nan da kuma nan aka kawo sara, gashi nan ma shatin su za ka gani, nan ma ga wajen ƙafa.
Wajen sama da kwana 5 muka ankara kamar akwai wasu abubuwa da suke ƙoƙarin faruwa. Ba mu dai sani ba ko daga local government ne ko daga state government. Abubuwa sun faru kamar kawo wasu 'yan tauri haka ko wasu dai mutane haka ba za ka iya ganewa ba, 'yan daba ne ko 'yan tauri, aka ajiye su a nan ƙofar gidan mai martaba, ko don kare gidan ne ko don kare ainihin wato wani muradi ne, gaskiya ba wanda zai iya sanin tartibin gadon dalili. Amma daga bisani ranar da aka turo wakili wanda zai wakilci kamar ita wannan ƙaramar hukuma a ɓangaren masarauta, matasan gari suka hanzara suka tunzura, kusan taron ma ba su bari an yi ba.
Kan wannan batu muka yi yunƙurin jin ta bakin hukumar 'yan sandan jihar Kano, amma haƙanmu ba ta cimma ruwa ba. Masarautar Rano na daga cikin masarauta huɗu da gwamnatin jihar Kano ta soke tun bayan da Majalisar Dokokin Jihar ta gyaran fuska ga kundin dokar da ta ƙirƙiro masarautun a shekarar 2019. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage daga Rano a jihar Kano.
DW Hausa, Hausa, Hausa.